To, kamar yadda ka sani, a yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya Najeriya, yana ƙasar China inda yake ziyarar aiki. Daga can yana bibiyar abubuwan da suke faruwa, musamman matsanancin wahalar man fetur wanda kwana da kwanaki ana ta layuka a birane da garuruwa daban-daban, wanda ya kai ga cewa har wani wurare an kai ana siyan mai kusan ₦2,000. Ranar Talata ɗin da ta gabata, a kamfanin mai na ƙasa, wanda shi ne yake da alhakin shigo da man fetur ɗin nan a yanzu, ya sauya farashi wanda daga kan yadda aka sani a baya ya ƙaru. Mutane sun yi ta faɗin albarkacin bakinsu akan wannan sauyin farashi. Wannan ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shi mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, wanda shi yana nan Abuja, cewa ya kira masu ruwa da tsaki a wannan fanni na wato makamashi domin jin me yake faruwa da kuma ganin ya za a yi a samar da sauƙi, musamman ya zama na cewa abin da yake mai amfani ƙwarai da gaske wajen samar da zirga-zirga, wato shi man fetur, ya wadata kuma kuɗinsa ɗin nan bai haure yanda zai gagari mutane ba ko kuma zai sa tattalin arziki cikin wani hali, da kuma dai jin wani mataki su waɗannan manyan jami'an gwamnati suke ɗauka. To wannan shine yasa aka yi wannan zama a yammacin yau a fadar shugaban ƙasa. Kuma bayan wannan zama, kamar yadda ministan man fetur da kuma su hukumar kula da wato rarraba man fetur ta ƙasa suka sanar, Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya sanar da waɗannan manyan jami'an gwamnati cewa shugaban ƙasa fa yana can amma hankalinsa yana nan, yana kuma bibiyar me yake faruwa. Kuma ya ƙara jaddada cewa shugaban ƙasa mutum ne wanda yake baya son abin da zai kawo tsanani ko kunci a rayuwar 'yan Najeriya, amma kuma yana son ya ga cewa an yi abin da yake na daidai, an yi kuma abin da zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido, musamman wajen ganin cewa wato ba a ci gaba da abin da yake zai tsawwalawa ko kuma zai takure tattalin arzikin Najeriya musamman a gaba ba. So waɗannan jami'an gwamnati dukkansu sun yi wa shi mataimakin shugaban ƙasa jawabi na abin da ake yi da kuma halin da aka samu kai, wanda sakamakon ita hukumar NNPC ta yi bayanin irin nauyin da yake kanta. Sakamakon hakan kamfanin ya ma rasa masu kawo masa man fetur, wato waɗanda suke shigo masa da mai, saboda tsananin bashi da ake bin wannan kamfani, wanda ya kai ga cewa dole ne a ɗan wato a daidaita, a canza farashin da ake sayar da mai ɗin a ƙasa, wanda kamfanin NNPC shi yake da wannan iko, kuma shi ba hukuma bace ta gwamnati kamar yadda minista ɗin na albarkatun man fetur ya faɗa. A kamfanin NNPC kamfani ne mai zaman kansa wanda ba wai gwamnati ce ba. So a yanzu haka, bayan abin da ya faru a ranar Talata ɗin, ya sa an samu kasuwa sun ci gaba da shigar da mai, wanda a yanzu kusan a garuruwa da dama layukan mai ɗin nan sun ragu, kuma inda aka kai ana sayar da mai a 'yan kwanakin nan har wajen ₦1,500 har zuwa kusan ₦2,000 a wasu wuraren ma. A wannan wato shigo da mai ɗin da aka riƙa yi a cikin kwana biyun nan ya sa wannan layuka sun ragu matuƙa da gaske, kuma farashin ya fara saukowa. To a ƙarshe da yi, kamar yadda shi ministan harkokin man fetur ya faɗa ma 'yan jarida kuma ya yi wa shi mataimakin shugaban ƙasa bayani, muna sa ran cewa nan ba da daɗewa ba, musamman idan muka ci gaba da samun mai ɗin nan daga na gida da kuma na waje, wanda matatun man fetur ɗinmu na Fatakwal da na Dangote da kuma wanda za a ke shigo da shi daga waje, waɗannan abubuwan duk za su taimaka wajen samar da sauƙi da kuma wadatar shi mai ɗin a ko'ina da ina a Najeriya da yarda Allah.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin.
Shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.